Alu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda wata mummunar gobara ta sake tashi a cikin karo na biyu a iya makonni 2 kacal a cikin kasuwar Singa, wato babbar kasuwa da ake ji da shi a cikin Kano. Kasuwa ne wanda ake hada-hadan kayayyaki na provision, kai ba irin kayayyakin da ba a hada-hadan su a cikin kasuwar Singa, wanda gobara za ku ji irin yadda tun da tashi da yamma gobaran ci take yi, ba a samu nasarar kashe ta ba har zuwa wayewan garin ranar Lahadi, wato tun daga ranar Asabar gobaran take ci, ba a samu nasarar kashe ta ba har zuwa wayewar safiyar ranar Lahadi. Wallahi masu sauraro, kuna jin wannan rahoto kun san cewa gobara ba ƙaramin barna ce ba. Duk gobaran da kuka ji an ce sai da ta kwana tana ci, kusan cewa ba ƙaramar gobara ba ce. Sannan kuma kasuwar Singa ba ƙaramar kasuwa ba ce a cikin jihar Kano, domin za mu ce tana ɗaya daga cikin manyan kasuwar jihar Kano, kuma za mu ce tana ɗaya daga cikin kasuwar da aka fi ji da shi a cikin jihar Kano Dabo Kaf. Za ku ji irin yadda aka tafka asarar miliyoyin kuɗaɗe, shaguna dubbanni suka ƙone, babura, ababen hawa. A sauraro dai za dai mu so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin, tare kuma da taya ɗaukacin al'ummar Kano Dabo da addu'a, domin fa tabbas wannan gobara ya wuce tunanin mai tunani. Gobaran ta zama tamkar gobarar daji. Wasu lokutan ma ta kayan da idan aka fito da su waje aka aje, gobaran takan iya bi ta sake cinye su. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, zane mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A ranar Asabar ne dai, wato 14 ga watan biyu na shekara ta 2026, inda daukacin al'ummar jihar Kano Dabo suka sake tashi da wata mummunar gobara a karo na biyu a cikin 'yan sati 2 kacal, bayan da a kwanakin baya wata mummunar gobara ta tashi a nan kasuwar Singa, wanda gaba ɗaya ba gama ko sati 2 ba da faruwar wannan mummunar al'amari, sai kuma wata babban gobara ta sake tashi wacce ta ninka wadda ya faru a baya sau da dama. Rahotanni sun nuna cewa 'yan kasuwa sun sake gamuwa da ibtila'in gobara a fitacciyar kasuwar nan ta Singa da ke cikin babban birnin jihar Kano Dabo. A rahoto cewa gobarar dai ta lalata dubbannin shaguna da dama a sashi da dama daga cikin kasuwannin Singa, wanda da farko har sashen gidan gilas ma, kasuwar da ke kan titin Ado Bayero kusa da Murtala Muhammad Way, kasuwar gidan gilashi, nan ma dai sai dai kawai labari. Gurare manya-manyan gurare da dama da ake ji da su a kasuwar Singa duk sun zama tarihi. Gidan jaridar Daily Trust ta rawaito cewa lamarin, wanda ya fara daga yammacin ranar Asabar 14 ga watan Fabrairun sabuwar shekara ta 2026, shine karo na biyu da gobara ke tashi a kasuwar cikin ƙasa da makonni 2 kacal. Wato a makonni 2 da suka gabata, ko kuma ce 'yan kwanaki da suka gabata, wani mummunar gobaran ya tashi a cikin kasuwar Singa da ke babban birnin jihar Kano Dabo, wanda har manya-manyan 'yan siyasa suka kai ziyara, wanda kuma gobarar da ta sake afkuwa a jiya duk da a cikin kasuwar Singan, gobara ce da ta lamushe sama da shagonni bila adadin, ta cinye shagunoni sun kai sama da shaguna 1000, shagunan da gobara ta cinye, kayayyaki da adadin tarin biliyoyin kuɗaɗe da aka yi asara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Babu cewa komai. Masu sauraro, sai kun garzaya shafin TikTok, shafinmu na TikTok na Giro 24 TV ko Facebook, za ku je ku kalli irin bidiyoyi da dama, irin mummunar gobara, irin mummunar asaran da wutar ta yi, wanda sai dai kawai mu ce inna lillahi, wanda kuma ba za mu iya sako muku bidiyo a shafinmu na YouTube ba saboda tashin hankali da firgici da bidiyoyin ke ɗauke da su, irin mummunar aika-aika da lalatar da gobara ta yi, wanda sai da aka rasa ruwa a jihar Kano Dabo, ruwan da za kashe wannan gobara, wanda sai da aka buƙaci ana neman ɗauki daga wasu jihohi a kawo ɗauki, wanda da ƙarshe saboda bala'i da fitinan ta kai tashin hankali, hatta gwamnan jihar Kano Dabo da tsakan dare wajajen misalin ƙarfe 11 zuwa 12 dare gobarar ta ƙi cinyewa, sai da gwamnan jihar Kano Dabo Abba Kabiru Yusuf da kansa ya je gurin, inda da kansa ya ɗauki toci yana haskawa, suna ci gaba da bada gudunmawa gurin kashe gobarar, wanda ba samu nasarar dakatar da gobarar ba. Gobarar tun da ta tashi da yamma da ranar Asabar tana ci, 'yan kwana-kwana suna iya bakin ƙoƙarinsu, sai da gobara ta ƙara wayewar gari, inda kasuwanni ya rikice, al'umma da dama suka rincaɓe, wanda gobara ana tsoron za ta iya shiga ma faɗawa kasuwar Sabon Gari. Ku duba irin wannan bala'i da masifa. Ba fa gida ake magana ba, magana ake ta kasuwa, kasuwar Singa, kasuwar da kaf a yankin Afirka ana ji da wannan kasuwa in dai hada-hada ne na kayan provision. Duk wasu kayayyaki da kuka sani na kayan provision a yankin Arewa, babu kasuwar ta kai kasuwar Singa.
Amma kasuwar nan ci take da wuta tun daga ranar Asabar har wayewar garin ranar Lahadi. Ku kimanta, masu sauraro, ku ga wani irin ta'asa, wani irin biliyoyin kuɗaɗe aka yi asara. Duk da dai shaidun gani da ido sun bayyana wa tashar mu Gido 24 TV akan cewa cunkoso da kuma rashin hanyoyi yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka fara ta'azzara wutan, wanda ya sa wutan ya ci gaba da ƙara ƙarfi. Wani ɗan kasuwa wanda ake kira da suna Nasir Maharazu ya shaida wa manema labarai cewa gobarar ta fara ne da misalin ƙarfe 4 na yamma, kuma har zuwa lokacin da ake haɗa muku wannan rahoto wutar na ci gaba da ci a cikin kasuwar Singar. Da shaidun gani da ido da dama, shaidun gani da ido sun bayyana cewa gobarar ta samo asali ne daga wani shagon sayar da kayan masarufi, inda aka ga hayaƙi mai kauri ya mamaye sararin samaniya tare da haddasa ruɗani a cikin kasuwar da ke cike da jama'a. An ga 'yan kasuwa da mazauna yankin suna ƙoƙarin ceto kayayyakinsu da kuma hana wutar yaɗuwa zuwa gine-gine da ke kusa. Wani shaida ya ce gobarar ta fara ne daga cikin wani shagon kayan masarufi, cikin 'yan mintuna kaɗan ta yaɗu zuwa wasu shaguna. Mun yi ƙoƙarin fitar da wasu kayayyaki, amma zafin wuta da hayaƙin sun yi yawa. Jami'in hukumar kashe gobara ta jihar Kano sun isa wurin da motar kashe gobara, amma an rawaito cewa ruwan da suka zo da shi ya ƙare yayin da suke ƙoƙarin shawo kan wutar, cewar Vanguard. Kuma kazalika an ta buƙatan ɗauki, inda wasu suka bayyana akan cewa jami'an kashe gobara suna ta iya bakin ƙoƙarinsu saboda cunkoso, wasu guraren da wutan ke ci ba iya zuwa a kai, inda jami'an kashe gobara har ta saman gada sun haura suna kashe wutan, to amma saboda matsalan cunkoso, inda wasu kuma suka ce cewa tabbas wannan gobara gobara ce wadda ta wuce misali, saboda wasu kayayyakin ma fa sai an fito da su daga cikin shago, an fito da su daga gurin da wutar take ci, an kawo su wasu gurare an aje, sai ka samu sun kama da wuta. Wanda wasu ke danganta al'amarin da cewa tabbas wannan al'amari babban ibtila'i ne, kuma wannan abu ne wanda ya kamata a ce masu hankali su lura. Duk da cewa an riga da an san cewa ita gobara in ta taso dama an san ibtila'i ne, amma gobarar da ta taso a kasuwar Singa abin ya gagaro matuƙar tsorata mutane, domin duk irin motocin kashe gobara da ake da su a Kano, duk irin tayin ruwa da ake da su a Kano, sai da suka ƙare aka koma har ana buƙatar ɗauki daga wasu jihohi saboda bala'i da ibtila'i, wanda har mutane suke ganin cewa gobarar za ta iya cinye kasuwar Singan ma gaba ɗaya ta faɗa kasuwar Sabon Gari, wa iyazu billahi, sakamakon irin yadda aka tun da la'asar ake ta ƙoƙarin kashe gobarar. Gobaran ci yake yi daga wannan guri ya faɗa wancan guri, har sai da aka kai dare, har aka waye gari zuwa safiya. Kafin nan fa aka fi ƙarfin gobarar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas dubbannin al'ummar jihar Kano Dabo suna cikin jimami na wannan mummunar ibtila'i. Muna roƙon Allah da Allah ya takaita, muna roƙon Allah da Allah ya kawo sauƙi, sannan muna roƙon Allah da Allah ya bawa waɗanda suka yi asara haƙuri, don fa tabbas sama da dubbannin mutane ne suke cin abinci, wanda a yau Lahadi an waye gari ba zuwa kasuwanni za su je su yi ba, ba zuwa neman abin da za su rufa kansu asiri za su je su yi ba, sai dai su je su kalli ibtila'in da gobara ta janyo musu. Ina za su je? Idan kai ne ko kuma idan ke ce, a wani hali za ki tsinci kanki? A wani hali za ka tsinci kanka idan kana ɗaya daga cikin waɗanda kuka yi asara a wannan kasuwanni? Kasuwa ne wanda sama da mutane, kasuwa ne sama da mutum miliyoyi ne suke cin abinci a wannan kasuwar. Sama da shagonni dabanni ne suka ƙone a kasuwar. Idan ana maganan zallan kuɗaɗe da aka yi asara, babu adadinsu, babu adadin kayayyakin da aka yi asara saboda tarin yawansu. Muna roƙon Allah da Allah ya kawo mana sauƙi. Masu sauraro, wani irin kira kuke da shi ga ɗaukacin al'ummar jihar Kano Dabo da kuma gwamnatin jihar Kano Dabo domin kare afkuwan wannan al'amari nan gaba, ba ma iya kasuwannin Kano ba, a kaf kasuwannin yankin arewacin Najeriya? Wani irin shawarwari kuke ganin ya dace da za ku ba wa 'yan kasuwa da gwamnati domin gyarawa da kuma hanyoyin da ya dace a bi domin kare kai daga afkuwan wannan mummunar aika-aika nan gaba?